Karkuwa megahertz 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine zai ci gaba da amsa muna dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka ka dai.
Masu saurare, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata muna cikin bayani ne akan usulu ta'birur ru'ya, inda muka taɓo bayani akan ilimin Alqur'ani da bayanin da ya kunsa. Insha Allah a wannan satin kuma za mu taɓo ilimin hadisi da kuma bayanan da shi ilimin hadisi ya kunsa. Malam, a satin da gabata muna bayani ne akan usulu ta'birur ru'ya, inda kai muna bayani akan ilimin Alqur'ani da kuma bayanan da ya kunsa, inda kuma a wannan mako za mu taɓo ilimin hadisi da kuma bayanan da ya kunsa. Malam, a cikin usulu ta'birur ru'ya akwai ilimin hadisi, ko za ka mai saurari bayani akai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Amin wa alaikum
A kawo da kai bayani a ilmin usul ta'birur ru'ya, ilimi ne wanda ya hada ilumma da yawa, kamar Alqur'ani, kamar da muka yi bayani, da ulumul Qur'an, da kuma hadisi, kuma da ilimi na mustalahul hadis. Domin shi mafalki ba za a fassara shi ba face sai ba za a fassara shi da hadisi ba face sai hadisin nan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kenan ana da buƙata da ilimi na mustalahul hadis. Shi kuma ilimi na mustalahul hadis ana da buƙata da sanin sahihin hadisi wanda shi za a amfani da shi a fassara mafalki idan mutum ya yi.
Na'am.
To kuma cikin ilimin hadisin nan za a kula da wasu lugogi, wato balaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita cikin hadisan shi.
Na'am.
Kamar misali, a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma wani da ake kira Anjasha, shi wannan Anjasha sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya kasance shi ke kora raƙumma waɗanda aka ɗaukan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi, ya ɗauko mata cikin raƙumma cikin darbuka, sai shi Anjashan mutum ne wanda Allah ya hore mishi waƙa, ya iya waƙa, sauti ne, kuma raƙumma suna jin daɗin shi.
Na'am.
Sai ya zamanto idan ya kora raƙumma yana waɗannan waƙoƙin, tahiya wadda ake yi, misali a ƙaddara ana yin tahiya sati guda, sai kaga cikin kwana 4 ya isa wurin da sauri, don su raƙumman suna jin daɗin irin wanda yake mu'amala da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi da ya ga yana tahiya da mata da sauri cikin darbuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Anjashatu ruwai da ka sauƙan bil qawarir.
Na'am.
Ya ce, ya kai Anjasha, ka tafi da matan nan sannu sannu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambace su mata ba, sai ya ce alqawarir, wato kalba ko kuma kasko na ƙaraude, duk abin da yake iya fashewa.
Na'am.
To sai malaman tabiyar ru'ya suka ce to alƙawariri kenan kwalba tana da ma'anan mata.
Na'am.
A nan an yi amfani da balagar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa cikin hadisin an ka fassara alƙawariri da mata.
Na'am.
To wannan shi ma yana da tasiri sosai wajen ta'abirin ru'ya, shi ilimin hadisin.
Na'am.
Da dai sauran hadisai da suka tuzgo cikin hadisai ingantacci irin su Sahih Bukhari, irin su Sahih Muslim da sauran littafai na hadisai waɗanda sun ka inganta, ana amfani da su wajen fassara ma mutum mafalkin shi. Kawan misali, mutum sai ya mafalkin gashi a namiji, sallah azhar ta kama, ya tashi zai yin sallah, sai ya ga yayi sallah raka'a biyu ya sallama, alhali wannan sallah raka'a huɗu ce ga haƙiƙa. To za a fassara mishi da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake hadimi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun tashi da Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kai sallah az-zuhur raka'a huɗu, sa'an nan muka yi tafiya zuwa wani wuri da ake kira Zulhulaifa, nan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar la'asar raka'a biyu. To yin ta raka'a biyu tsakanin Madina zuwa nan Zulhulaifa ya nuna kasaru ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To don haka idan namiji ne yayi mafalkin yayi sallah mai raka'a huɗu ya sallace ta raka'a biyu, to ya nuna tafiya ce zai yi. Kun ga an yi amfani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an fassara ma Mafalkin shi bisa ga zahirin hadisin. Can mun fassara shi da abin da yake balaga da take kumshe da hadisin, nan kuma bisa ga zahirin. Don haka sai aka ce ilimi na mustalahul hadis yana da tasiri sosai wajen fassara mafalki. Sa'an nan kuma idan mace ce ta yi irin wancan mafalkin, to shi kuma ba za a yi unhwani da wannan a fassara mata ba, sai dai a ce ita ko haila ce za ta zo mata a wannan lokacin, domin hadisin da ke ce musu naqisatu aqalin wa dinin, suna da raunin addini kuma suna da rauni na hankali.
Na'am.
Sai malaman ta'abir ru'ya suka ce in mace ce sai ya zamanto haila ce za ta yi wannan lokaci, in kuma namiji ne tafiya ce zai. To sai kuma abin da ya shahi tarihin musulunci wanda yake ingantacce.
Na'am.
Shi kuma za a yi amfani da abubuwa cikin shi. Misali, za a yi amfani da shekara, za a yi amfani da watanni, za a yi amfani da kwanaki, kai har ma da sa'o'i ana amfani da su domin a fassara ma mutum mafalkin shi.
Na'am.
Sai mu fara da man abin nan, mu fara da shi wata.
Na'am.
Kawan misali, watanni duka na musulunci daga watan Muharram har zuwa watan Zulhijja dukkansu suna da tasiri ga mafalki, sai dai inda suke da bambanci wanda ya yi su. In mai mulki ya yi su ga matsayi ne, in kuma wanda ba mai mulki ba ya yi su ga matsayi ne, in musulmi ne ya yi su ga matsayin shi.
Na'am.
In wanda ba musulmi ne ba shi ma ga matsayin shi. Domin in muka ɗauki misali watan Zulhajji, shi watan Zulhijja ɗin ga duka waɗanda suke masu mulki ne ba shi da kyawu gare su.
Na'am.
Ba mafalki ne wanda yake da kyawu ga masu mulki ba dukkansu, domin su malaman ta'abirin ru'ya sun dangana cewa lalle wannan watan Zulhijja idan ya kama, idan misali basarake ko wani mai mulki wanda a riƙe da wani mukami babba yayi mafalkin an ce yau watan Zulhijja ya kama, cikin kwana kawai ɗaya ji an ce mai hakanan, to ana ji mai tsoron abubuwa.
Na'am.
Daga cikin su malaman ta'abirin ru'ya suka ce ana ji mai tsoron kufcewar mulkin nan nashi gare shi.
Na'am.
Domin wannan watan ne na Zulhijja Allah ya yi ma Sayyidina Umar ibn al-Khattab rasuwa lokacin da wani daga cikin makiya addini ya same shi a cikin masallaci, ya soka mishi yuka kuma ya soki sahun farko da suke tare da shi Sayyidina Umar.
Na'am.
Sa'annan kuma cikin watan Zulhijja ne Allah ya yi ma Sayyidina Usman Ibn Affan shi ma cikawa ta hanyar wani cikin makiya addini wanda suka zo suka ketara a gidan shi suka kashe shi.
Na'am.
Sa'annan kuma cikin wannan watan Zulhijja ne Allah maɗaukin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubahala da Nasara, waɗanda lokacin da suka zo manyan malaman Nasara sun ka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin shi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ba mu taɓa ganin wasu mutane masu ƙawa kamar waɗannan mutanen da na zo suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam su waɗannan nasaran ba.
Na'am.
Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo su tattauna da shi ne kan abin da ya shahi shi Annabi Isa alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare sallar la'asar ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to su zauna. Sun ka zauna, sai suka ce kuma su ga su lokacin ibada su yayi.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ni ba ku masallaci na kuka yi amfani da shi kuka yi ibada ku yayi muku kuna so? Sun ka ce awo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabai su fitar masallaci su ba su wuri, su ko in za su sallah su yamma suka debi sabanin gabas.
Na'am.
Bayan sun kare sai suka kama kawo hujjoji na cewa waɗanda suka nuna ma suna son su nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Annabi Isa dan Allah ne, don in ba haka nan ba ne ina uba ne, uwa ta da ka sani ba a san uban shi ba.
Na'am.
Sai Ubangiji madaukin sarki ya umurci Jibril alaihi salam ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗa musu idan Annabi Isa suna ganin don bai da uwa, bai da uba, yana da uwa kawai shi yasa sun ka danganta shi da cewa dan Allah ne, to Annabi Adam alaihi salam fa wanda shi bai da uwa bai da uba.
Na'am.
To shi na malaman balaga suke kira tashbihul gharibi bil aghrabi, wato siffar wani bakon abu da wanda ya shi zama bako.
Na'am.
Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye su waɗannan nasaran ga abin da ya shahi wannan tattaunawar da suke yi.
Na'am.
Amma tare da haka ba su yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu ba. Sai Ubangiji ya umarce shi cewa ya yi mubahala da su, ma'ana su taho a yi rantsuwa A roƙi Allah duk wanda bai da gaskiya Ubangiji Allah shi halaka shi. To kuma sai suka ƙi yin wannan abin. To shi kuma watan ga na Zulhijja wanda ba shi da kyawu ga masu mulki da waɗanda an riƙe da muƙammai manya, shi ko yana da kyau ga wasu mutane, su ne wanda yake ana bi ne bashi mai yawa. Mutum ne ake bi ne bashi mai yawa ya rasa da zai ya biya, sai mafalkin an ce mai yau watan Zulhijja ya kama. To idan yayi wannan mafalkin sai ya ta murna don lalle Allah zai mai dalilin abin da ya biya wannan bashin. Haka kuma wanda yake mutum ne wanda yake cikin tsananin aikata sabon Allah kuma abin shi na damun shi sosai, kuma ya kasa rabuwa da wannan sabon da yake aikatawa, sai shi mafalkin gashi an ce yau watan Zulhijja ya kama, to lalle wannan Allah zai azurta shi da samun tuba ga wannan aikin da yake aikatawa.
Na'am.
Sa'an nan cikin watanni da muna magana ne kan watanni waɗanda suke ba su da kyawu ga masu mulki, akwai watan Sha'aban. Shi ma yana nuna za a kama ɗebe masu mulki. Idan mai mulki mafalkin gashi watan Sha'aban ya kama, to shi kai ne ƙarshen takila a ɗebe shi ko kuma wani abu makamancin haka.